Farko za na sa makakina Sarkin da shi yayi raina, Sai salatukan ma'aikina, Manzo rasulu gatana.
Alwahada Afirka TV. Alwahada Afirka TV. Alwahada Afirka TV. Alwahada Afirka TV.
من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على خير خلقه سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبا القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. ربي أشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Yan uwa masu daraja masu bibiyan wannan channel mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shiri a wannan channel mai albarka ta Alwahada African TV. Muna fata kuna cikin ƙoshin lafiya kuma kuna jin daɗin shirye-shiryenmu. A yau da yardan Allah subhanahu wa ta'ala za mu kawo muku addu'a ne wanda za ka kori aljanu daga gida. A lokuta daban-daban mutane sukan gina gida, bayan sun tare sai su yi ta fuskantar matsaloli. Wani lokaci aljanu su hana su bacci, wani lokaci su riƙa jin hayaniya, wani lokaci su riƙa ganin abubuwa daban-daban, wani lokaci yara wannan ya kama ciwo, wannan ya aje, wancan ya ɗauka. Wayanda kuma dukkan cututtukan nan suna da alaƙa da jinnu. A wani lokaci kuma za ga ba sabon gida ba ne, tsohon gida ne aka daɗe ba mutane a ciki, sai aljanu su je su zauna wurin, ta yadda duk wanda ya zo zai zauna gidan sai zama wa'annan jinnu ɗin suna cutar da shi. A wani lokaci ma irin wannan sukan sa mutane rashin lafiya daban-daban har ya kai ga a rasa rai, ko kuma mutum ya ta fama da cututtuka masu tsanani, a yi magunguna daban-daban na asibiti da namu na gida, amma abin ya gagara. Kasancewan hakan na faruwa ya sa muka yi dubi zuwa ga addu'a na musamman mujarrab wanda za ka kori aljanu daga gida ko daga ofis ko daga wani wuri inda aljanun suke damun mutum. Da izinin Allah a warware wannan matsalan, da izinin Allah a samu lafiya. A kafin mu kawo wannan addu'an, yan uwa mai daraja, kamar yadda muka saba, a mukan roƙe ku musamman sabin zuwa waɗanda ba su riga sun mana subscribe ba, da ku duba ƙasan wannan bidiyo za ga inda aka rubuta subscribe da jan rubutu. Ku danna mana wannan alaman subscribe din, sannan za ga alaman ƙararrawa daga gefe, shi ma ku danna shi. Wayannan abubuwa biyu suna da mahimmanci matukan kuna son ku riƙa samun shirye-shiryenmu, don wannan zai ba da dama muna sanya sabon bidiyo a sanar da ku, ya zama cewa kun kalla kuma kun amfana da abin da za mu yi bayani a cikin wannan bidiyo din. A saboda haka subscribe kyauta ne kuma yana da muhimmanci sosai ga duk mai bibiyan YouTube channel da yake son ya karu. In kana bibiyan wannan YouTube channel kana son ka riƙa karuwa daga abubuwan da muke faɗa, to ka daure ka danna subscribe, ku danna mana like, hakan na ƙarfafa mu sosai, muna jin daɗin haka. Yanzu ba tare da bata lokaci ba, kai tsaye zan muku bayanin addu'a da ake a kori aljanu daga muhalli, gida, wuri, wurin aiki da sauransu da sauransu. Aljanun da suke cutar da mutane, yadda za ka yi a kore su daga wannan wurin. Kai tsaye ga wanda zai tare gida yana tsammanin zai iya tarar da aljanu a ciki, ko kuwa tsohon gida ne an daɗe ba a zauna ba, yana tsoro ko ƙila aljanu suna zaune a gidan, yana son ya kasance ya zauna cikin ƙoshin lafiya ba tare da ya samu wani illa ko wani cututtuka ko wani cutarwa daga jinnu ba. Ya zai yi? Da farko ya samu ruwa mai yawa, irin ruwan da zai yiwu a wanke gida da shi. Sannan sai kuma ya samu gishiri, shi ma gishirin mai yawa wanda zai fito da ɗanɗanonsa a jikin wannan ruwan da za a juya gishiri ɗin. Bayan ka samu wannan, abu na uku wanda za ka yi shine sai ka karanta suratul Yasin kafa ɗaya, sai karanta suratul Waqi'a, iza waqa'atul waqi'a kenan, kafa ɗaya, Sai ka karanta Suratul Rahman ƙafa ɗaya. Duk waɗannan surori guda uku ƙafa ɗaya ɗaya za ka riƙa karantawa a cikin wannan ruwan da ka sanya ma gishiri. Bayan kai wannan, sai ka karanta wannan aya da zan karanta yanzu. Ita ce: ya ma'asharal jinnu wal insi in istata'tum an tanfudhu min aqtaris samawati wal ta kamar haka: ya ma'asharal jinni wal ins in istata'tum an tanfudhu min aqtaris samawati wal ard fanfudhu wala fanfuzu la tanfuduna illa bisultan. Bari maimaita: ya ma'asharal jinni wal ins in istata'tum an tanfudhu min aqtaris samawati wal ard fanfudhu la tanfuduna illa bisultan. Wannan aya ita za a karanta kafa 71 a cikin wannan ruwan. Bayan kayi karatun Yasin kafa ɗaya, kayi karatun Suratul Waqi'a kafa ɗaya, kayi karatun Suratul Rahman kafa ɗaya. Bayan kayi wannan, sai ka karanta Suratul Falaq, kul a'udhu bi rabbil falaq kafa 7, sai ka karanta Suratul Nas kafa 7. Idan kai wannan ruwan gaba ɗaya za ka ɗauka sai ka wanke gidan da shi. Da izinin Allah subhanahu wa ta'ala, wato aljanu za su bar wannan gida. Wannan sirri ne na koran aljanu daga gida fi sabilillah. Duk wanda yake ganin yana da irin wannan matsalan, ko yana gida yana son ya tare, yana tsoron ya fuskanci irin wannan matsalan, ya jaraba wannan sirrin, da izinin Allah aljanu za su bar wannan gida din, insha Allahu subhanahu wa ta'ala. Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo. Idan akwai mai tambaya, kamar yadda muka saba muna ajiye namban waya, kuna iya yi mana tambaya ta WhatsApp, sannan kuma kuna iya neman ƙarin bayani. Da fata kun ji daɗin wannan shirye-shirye. Kar ku manta ku danna mana like, hakan na ƙarfafa mu. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.